Abin da ya faru a bara a Shagamu da Lagos, waɗanda suka yi abin babu guda ɗaya da yake kurkuku yanzu, babu guda ɗaya da aka gabatar da shi aka yanke masa hukunci. Da haka sun ji daɗin haka, shi yasa bana suka ci gaba, shi yasa bana suka ƙara suka ci gaba. Ina so in tunatar da mu adawar kafirai da mu da mu ba bakon abu ba ne ba. Alqur'ani ya faɗakar da mu laifin mu ba ma karantawa karantawa ta fahimta, in mun fahimta ba ma aiki da shi. Allah da kansa ya ce in yaskafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Wallahi in sun samu dama a kanku, in sun damke ku, yakunu lakum a'da'a, za su zama makiya a gare ku, tatattun makiya a gare ku. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, za su shimfiɗa hannunsu a kanku da kisa, su shimfiɗa harsunansu a kanku da zagi da cutarwa. Wa waddu law takfurun, burin su a ce ku kafirce, ku zama kafirai irin yadda suka zama kafirai. Ubangiji da kansa ya ce da mu kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma. In dai suka ci nasara akan ku, in suka samu dama akan ku ta minti ɗaya zuwa abin da ya sama, la yazharu la yarqubu fikum illa wala zimma, ba za su kiyaye muku ba illan wata dangantaka ta jini, wala zimma ko wani alkawari ko yarjejeniya ta zaman lafiya, yarjejeniya ta nationalism, yarjejeniya ta ƙasa ɗaya ko jam'iyyar siyasa ɗaya ko gari ɗaya, wallahi ba za su kiyaye muku ita ba su kafirai. Ku ne kuke tsaya kuna cewa wai ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, ina ƙasar ɗaya take, na al'umma ɗaya take? Ubangiji ya faɗa wannan na cikin Alƙur'ani, ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku, suna karkace ku, har sai sun sa kun yarda kun bar addinin ku inda za su samu damar yin haka. Ina kira da gaggawa a madadin kaina da yan uwana musulmi, muna kira ga gaggawa ga gwamnatin tarayya, yan majalisa na tarayya su yi ƙoƙarin gudanar da binciken gaggawa, a kama mutanen da suke da wannan hannu cikin gaggawa, a yanke musu hukunci na gaggawa irin hukuncin da ya dace da irinsu. Wallahi tallahi matuƙar aka yi shiru ba a yi babu ba, to al'amura suna iya dagulewa a wannan ƙasa, al'amura suna iya rikicewa a wannan ƙasa. Wanda ma ke da burin ci gaban siyasar ba za ta ci gaba ba, dan rigima za mu tayar ta bala'i. Idan ya so sojoji su zo su ƙwace mulkin, kowa ya huta. Ai ta bala'i ko ba za mu daina ba game da addini. Ba mu tara komai ba, ko ku tara gidaje, ko ka tara kuɗaɗe, ko ka tara kaza, ku kuke kan mulki kuma kun ƙi yin adalci, kun ƙi wakiltar mu. Wallahi za mu fito titina mu wakilci kanmu. Kun ƙi wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda baka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa, kowane ne, ko yayi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun san in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ta mulkushe kowane tsari a ban kasa. Babu yanda za a ana cin mutuncin addinin mu, ana cin mutuncin yan uwan mu, mu zama yan kallo, mu zanto yan ban haƙuri. Ba wani musulmi da za mu ba haƙuri, ba wani musulmi da za mu kwantarwa hankali, ba wani musulmi da za mu ce kare ɗauki fansa, ba za mu faɗa ba. A yanzu ba mu yi umarni cewa a fita ba, amma nan da waɗansu kwanuka da mintuna umarnin na zuwa, ko za a mutu sai an yi. Amma lallai gwamnati ta yi ƙoƙarin ɗaukar matakin da ya dace. Ga ɓangarori guda bakwai waɗanda kowa ya san suna da ruwa da tsaki a cikin wannan hanyoyi. Za mu faɗa don musulmi, mazanmu, matanmu, sarakunanmu, kowa da kowa ɗinmu su san cewa ga abokanan adawar mu wanda suka sabota kashe yan uwanmu sama da mutum 1000 a Lagos, da ƙona mana tankoki sama da guda 300, da ƙona mana harkokin kasuwancinmu, da yan fyaɗe ga 'ya'yanmu da matanmu da ƙannanmu da yayyanmu. Ga waɗanda suke da ruwa da suke ciki. Bangare na farko, gwamnatin tarayya. Obasanjo ne ya zo ya ce wa gwamnan Kaduna lokacin da ya rikicin kwana ɗaya da yini ɗaya cewa ko a dakatar ko kuma nan gaba in ya sake faruwa zai kafa dokar ta ɓaci. Ya faɗi irin wannan bara, 'yan majalisar wakilai sun ba shi wannan damar tun bara.
Me yasa aka yi kwana 3 ana yi a Lagos bai kafa dokar ta ɓaci ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan harkokin cikin gida ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan kula da aikin 'yan sanda ba? Me yasa bai yi umarni da inspector general na 'yan sanda ba? Surutun da Obasanjo ya yi da shi da 'yan cabinet ɗinsa, 'yan majalisarsa, musulmansu da kafiransu duk suna da ruwa da tsaki wajen kashe 'yan uwanmu. Bangare da farko kenan. Bangare na biyu, ministan shari'a na tarayya Bola Ige, dan Afenifere ne, dan OPC ne, shugaba ne na ƙungiyar 'yan iska, 'yan ta'adda, kuma aka ba shi ministan shari'a na tarayya don saboda in sun yi ta'addanci kar a hukunta su, don saboda in sun karkashe 'yan uwarmu kar a hukunta su. Kotun na sa ƙarƙashinsa, kundin tsarin mulkin na ƙarƙashinsa, ƙasar tana ƙarƙashinsa. Mutum na uku, ministan 'yan sanda, Major General Retired Jemibewon. Jemibewon ɗan Kogi State ne. Babban abin da ya ba da dama aka ba shi ministan aikin 'yan sanda don shine a tarihi a Najeriya a yanzu wanda ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci. Shi ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci. Ba abin da ya tsana ya gani a duniya irin ya ga musulmi ya wuce ko da bai ce masa komai ba. Shi ne minista kuma mai kula da 'yan sanda. Mutum na huɗu shine Inspector General na 'yan sandan Najeriya. Abin mamaki, Alhaji Mr. Muslihu Smith shine Inspector General na 'yan sandan Najeriya. Shi aka mayar bara Lagos, ya ɗauke ofis ɗinsa daga Abuja ya mayar Lagos, wai don a kwantar da hankali a Lagos. Gashi yau kwana 3 a Lagos ana yankawa ana ƙonawa, bai ce komai ba kuma yana gani. Mutum na biyar, mutum na huɗu a wannan ɓangare, a ɗaya, biyu, uku, huɗu, mutum na biyar a wannan ɓangare shine shugaban OPC. An ba da labarin cewa an kama shi. To ba wai kama shi ne ba mu muka ce a yi, kashe shi kawai za a yi. In ba kashe shi aka yi ba, ba a yi mana ba. Kashe shi za a yi, ko kotu ma kara ba ta lokacin kai shi, kashe shi kawai za a yi, shine abin da za a yi mana. Mutum na gaba, Mr. Abraham Adesanya, kowa ya san shi, yana da ruwa da tsaki wajen rikicin Shagamu da Lagos a bara, kuma yana da ruwa da tsaki wajen wannan rikicin da ake yau. Mutum na gaba, na shida kenan, na bakwai, gwamnan jihar Lagos, Mr. Bola Tinubu, shi ya kirawo shugabannin OPC ɗin nan da sarkin Hausawa da sarkin Inyamurai da 'yan sanda, a zo a yi taron sulhu kar a zubar da jini. Kowa ya sa hannu tsakanin 'yan sanda da shugabannin Hausawa da shugabannin Inyamurai. Shugaban OPC ya ce ba zai sanya hannu akan takardar zaman lafiya ba, kuma aka bar shi ya fita ya tafiyarsa, gwamnan jihar Lagos. Kuma bincike ya nuna su suke sai wa 'yan OPC ɗin makamai, su suke ba su adduna da bindigogi, su suke sponsorin ɗinsu da kuɗi don su yi dukkan ta'addancin da suke yi. Mutum na gaba na ƙarshe, gwamnan jihar Oyo State, wai sunansa Alhaji Lam Adesina. Alhaji Lam Adesina shine wanda kwana-kwanan nan Major General Buhari mai ritaya ya je har ofis ɗinsa a birnin Ibadan dangane da abin da mutanen ƙasarsa suke yi, su wannan 'yan OPC ɗin, na bin fulaninmu da suke yawo suna kiwon dabbobi, suna neman inda ciyawa take, a bi su a kashe su, a ƙwace shanunsu a tafi da su. Buhari ya je ya same shi don ya sa baki a nan gurin. Buhari yana kammala isar masa da wannan saƙon, sai ya banza da shi, ya ce ni abin da nake so ku taimaka mana yadda za a yi a gyara Najeriya, don akwai waɗansu tsofaffin shugabannin ƙasa suna so su kawo rigima a Najeriya. Obasanjo ya gayyace su tunawa da ranar samun yanci a Abuja, ba su je ba. Amsar da ya bai wa Buhari kenan kwana-kwanan nan. Kwana-kwanan nan Gali na Abba ya kai ziyara a wannan gari saboda wani ɗan majalisa ɗan uwansu da ya mutu, ya je ta'aziyya. Da ya je ya aika wa gwamnan cewa zai zo ofis ɗinsa ya kai masa ziyara a matsayinsa na shi shugaban majalisar wakilai ta tarayya. Shi kuma gwamnan jiha ya ce a ce masa ba zan kalle shi ba, ba zan saurare shi ba, ba zan kalle shi ba, ba zan saurare shi ba. Shi wannan Alhaji Lam Adesina Gwamnan jihar Oyo shine wanda ya ɗaura ɗamarar yaƙi yanzu da cewa ba yanda za a yi tunanin shari'ar Musulunci ya je kudancin ƙasar nan in su suna da rai. Kuma abin mamaki, wai sunansa Alhaji Lam Adesina, wai musulmi ne, wai musulmi ne. Waɗannan ɓangarori guda bakwai, ‘'ya'yanmu su sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu ba mu kaddamarwa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga 'ya'yanmu duk inda aka waɗannan dare a kashe su. Ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta. Arna ne sun kashe 'yan uwanmu musulmi, in an kashe su ba zalunta su aka yi ba, adalci aka yi, ramuwa ce. Har yanzu kuma an kashe mana mutum 1000, don mun kashe bakwai, mai muka yi? Ba mu yi komai ba. Saboda haka abin da muke kira ga gwamnatin tarayya ta yi gaggawar ɗaukan mataki kan dukkan waɗannan da muka ambata. A yi gaggawar ɗaukan mataki, in ba haka ba al'amura na iya rikicewa daga nan zuwa kowane lokaci. Daga ƙarshe ina so in ce da mu, wannan al'amari da ya faru a Lagos ya saba wa dukkan wata ka'ida ta bil'adama a duniya. Bil'adaman nan ko da ba musulmi ba ne ba, bil'adaman nan ko da a daji yake yawo da ragga a jikinsa, abu ne da ya saba wa Najeriya a matsayinta na ƙasa, abu ne da ya saba wa zaman tare, abu ne da ya saba wa adalci, abu ne da ya saba wa haƙƙin bil'adama.